Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 39.
A yadda nake son ka, inda za ka dinga kula da ni, sannan kama alkawarin adalci da zama da ni har abada. Wallahi abba da zan rufe idona in danne duk wani kishi in barka da Maryam. Amma yadda kake nuna gaba ɗaya baka da plan na rayuwa da ni, shi.
Hannun shi ya warce a cikin nata, hakan ya sa ta haɗiye ragowar maganganun da ta ɗebo. Cikin ɓacin ya ce, Ummi, ban taɓa ganin muguwar mai son zuciya ba irinki. Kuma ba saboda son da kike min ba ne yasa kika aikata waɗannan abubuwan. So wake up! Saboda tsananin son da kike yi wa kanki ne, shi yasa kika aikata hakan. Kin ga dai ina son Maryam fiye da raina ko? Amma wallahi inda a ce tun farko ta nuna min ba ta so na, kuma akwai wanda take tsananin so, kamar yadda na nuna miki, to da tabbas zan iya yin haƙuri da ita, saboda farin cikinta. Wannan shine so, ba wannan shirman naki ba. Yana gama faɗin hakan ya warce ƙasar rigar shi da ta kamo, ya wuce ya buɗe ƙofar ya fice. Ya bar ta nan durƙushe a ɗakin tana kuka tana kiran sunansa. Mom tana zaune a falo da ƙunshinta, ta ga saukowar Abba. Da ƙarfi ƙirjinta ya buga. Yadda ta ga ya sako ya wuce furan shi a mugun ɓace. Ko a dawo lafiyar ta ma bai amsa ba. Gaba ɗaya sai ta kasa nutsuwa. Kusan minti 5 ta bayar, amma shiru ba Ummi ba labarinta. Da haka ta yanke shawarar cire lallan. Ko bi ta kan mai kunshin da take ce mata bai kama ba bata yi ba, ta ba ta kuɗinta, ta kira mai aiki ta ce ta tattare wajen. Dan gaba ɗaya ƙirjinta bugawa yake ta rasa dalili. Kaf falon sama da ɗakunan ta duba ba ta nan. Har ɗaya ɓangaren ta hau ta sake duba nan ma ba ta nan. Tana da ta yi Abba ne ya ce ta kai mishi abinci ɗakin shi, ya sa da sauri ta nufi saman da zai kai ta ɓangaren nasa. Dan kafin ta ƙarasa ɗakin ta fara jiyo shekar kuka, don haka ko sallama ba ta yi ba ta ƙarasa ciki da mugun sauri. A yadda Abba ya fita ya bata, a haka ta tarar da ita. Da sauri ta ƙarasa ta ɗago ta kafin a rikice ta hau tambayar ta me ya faru. Kukanta ya ƙaru, wanda hakan ya sake rikita mom. Ta ɗago hannu kenan za ta taɓa ta, ta ga shatin yatsu kwance akan farar fuskarta. Cikin gigita ta ci gaba da tambayar ta tana faman jijjiga ta. Da kyar Ummi wadda tun shigowar mom kukanta ya tsananta ta iya sassauta kukan nata da kyar, ta hau gaya wa mom dukkanin abin da ya faru tana shashiƙa. Dan da ta fara magana mom ta yi mutuwa tsaye, har ta kai aya ta ɗago tana kallonta, amma ko gezo ba ta yi ba. Sai da Ummi ta ɗan taɓa ta tukunna ta jiyo da hankalinta gare ta, kafin cikin ɓacin rai ta fara magana. Ban taɓa ganin daƙiƙiya irin ki ba. A tunanina rashin wayanki bai kai haka ba. Amma yau kam na gasgata ya kai har ma ya wuce zatona. In ban da rashin hankali, ba duka ba, ko kanki Abba zai saka gabas da wuƙa a hannunsa, ya kamata ki faɗa mashi waɗannan maganganun da muka yi alƙawarin rufawa juna asiri akai har abada? Barazana ce fa ya miki. Ta yaya ma za ki tunanin Abba zai iya miki illa? Na tabbatar ko suman ƙarya kika yi tuni zai dawo daidai, hankalinsa kuma ya tashi. Amma da yake ke ɗin dabba ce, shi ne kika tona kanki asiri da mu da muka taimake ki. Gaba ɗaya kin tozarta mu. Yanzu me kike so mi? Cikin katsewa Ummi ta ce, Adama, wallahi ke kike ganin kamar barazana ce, amma ba haka ba ne. Da gaske na hango tashi hankalin da ban taɓa gani ba a cikin ƙwayar idanunsa. Kuma na tabbatar zai iya aikata dukkanin abin da ya faɗa. Ba abin da ya faɗa ga mana hankali irin kalmar sakin da ya ambata. Shi yasa kika ga na yi hakan. Kin san ni, zan iya komai don ganin na kare aure na. Kuma baya ga haka, a tunanina idan na faɗa mishi gaskiya, to zai yarda da ni, kuma ya fara trusting ɗina, daga nan ya so ni. Shi da bakin shi ya ce in na faɗa mishi gaskiya komai zai wuce. In kuma ban faɗa mishi ba har saki sai ya haɗa min da shi kamun. Marin da mom ta ɗauke ta da shi ne ya katse mata ragowar maganarta. Cike da mamaki ta ɗago tana kallon mom. Za ta yi magana mom ɗin ta yi saurin ɗaga mata hannu, sannan ta ce lallai Ummi, wato kin yi komai saboda ki kare aurenki da jawo hankalin mijinki gare ki ko? Mu kuma fa da kika zubar mana da kima, kika saka mu a matsala. Ke a ganin ki kin yi mana adalci kenan? Ko dan kin ga ke baki da wani isasshen laifi a cikin lamarin shi yasa? To bari ki ji in gaya miki. Kin ga wannan abin da kika yi? Bata jira jin amsa ta ba, ta ce ba zai jawo yadda a tsakaninki ke da Abba ba, ballantana a tafi kan maganar so. In ban da bakin jini da tsana, babu abin da rashin tunanin ki ya jawo miki. Kuma ina so ki sani, ni da sake shiga harkar ki har gaban abada, saboda na gane kowa kan shi ya sani, don haka kowa ya ta kansa. Tana gama faɗa hakan ta juya ta yi hanyar fita, sai kuma ta sake juyuwa tana ce mata in zan baki shawara ki ɗauka, gara ki haƙura.
Saboda inda a ce Abba zai soki, to da tuni an wuce wajen. Amma har yanzu shiru. Ga kuma sababbin ƙalubalen da suke gabanki. Kin tona kanki asiri, kuma ga Maryam ta dawo rayuwar shi. Sannan ga Esa da muke da tabbacin ita za ta haɗa su. So kawai gara. Ƙarar jiniya 'yan sandan da suka jiyo ne saka ta yin shiru. Take gaban ta ya yanke ya faɗi. Kallon Ummi take, wadda ita ma jiniyar 'yan sandan da saka ta sake ruɗewa. Cikin kakkarwa jiki ta ce, "Kamar jiniyar 'yan sanda nake ji ko?" Dan kafin ta rufe bakinta, Mom ta ce, "Ba kamar bane. Tabbas, jiniyar 'yan sanda ce." Da na ilahirin jikin Ummi ya sake rikicewa da karkarwa. Ga uban gumi da yake keto mata ta kowace ƙofar gashin jikinta. Kana ganin ta kasan ba ta da gaskiya, fuskarta ta yi jazir. Da sauri ta ƙarasa kusa da Mom kafin ta ce, "Adama, me kenan hakan yake nufi? Kina tunanin Abba tabbas Zainab mijinki ya cika tantirin ɗan iska kuma mara mutunci. Da 'yan sanda zai haɗa muke nan ko me?" Cewar Mom. Ummi bata san lokacin da ta fashe da wani irin mahaukacin kuka ba. Tsoronta ɗaya a yanzu, kar grandpa ya ji zancen nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga maimaitawa, sannan ta fara kallon ɗakin tana neman hanyar guduwa. Da sauri ta juya ta nufi ƙofar closet da mugun gudu. Daidai nan Abba ya shigo da 'yan sanda mata guda biyu. Mom ya nuna musu ya ce su yi arresting ɗinta. A take kuwa suka yo kanta. Babu abin da ya faɗa ga Mom hankali kamar ankwa da suka saka mata. Bata san lokacin da idanunta suka kawo ruwa ba. Waige-waige Abba ya hauyi. Can ya hango ƙofar closet a ɗan buɗe kaɗan. Hakan ya sa ya isa wajen gadan-gadan. Ya buɗe ƙofar ya shiga ya fara dube-dube. Idanuwan shi suka sauka a wajen jallabiyoyin da aka rarataye. Gani ya wajen ya ɗan motsa, hakan ya sa ya ƙura wajen ido. Cikin sa'a ko ya hango ƙafafun Ummi da suka sha jan lalle ta can ƙasa. Ai kuwa ya janyo gaba ɗaya kayan wajen da sun kusan kala 30 ya zubar da su a ƙasa. Taru Ummi ta bayyana a gaban shi sai uban gumi da take, ga fuskar nan ta yi jazir. Dukkanin ƙarfin shi ya sa ya finciko ta ya fara janta. Sai da ya kai ta gaban 'yan sandan, tukunna ya danƙa musu ita. Ita ma aka saka mata tata ankwar. Bai bi da kan magiya daban haƙurin da take masa ba, haka na ya ba su umarnin tafiya da su. Kwata-kwata man bata yi gardama ba, amma Ummi sai da aka nuna mata bindiga tukunna ta natsu. Suna fita shi ma ya mara musu baya. A waje cikin mota suka samu Mami ita ma da ankwarta. Gaba ɗaya gidan ya cika da jiniyar 'yan sanda, kowa ya ruɗe. Da an fito. Sudes da Shirem in banda kuka babu abin da suke. Daidai 'yan sandan suna shirin tada motar Grandpa ya fito, Grandma na biye da shi a baya. Shi ma Daddy wanda shigowarsa yanzu kenan ya yi saurin ƙarasowa wajen. Yana hango su kuwa da sauri ya ƙarasa inda suke ya fara ƙoƙarin fito da matarsa yana yi wa 'yan sanda masifa. Grandpa wanda yanzu ya ƙaraso wajen ne ya dakatar da shi sannan ya kira babban ɗan sanda. Ko gaishe da shi da yake bai bari ya ƙarasa ba ya ɗauke shi da mari kafin ya fara magana cikin ɓacin rai. Ka san a ina kake? Ka san ko suwa wa'annan ɗin? Laifin me suka yi? Who the hell asked you to arrest them? I did. Ya ji murya Abba a bayan shi. Da mamaki Grandpa ya ɗan juyo yana kallon shi. Ba tare da Abba ya ce komai ba ya ƙarasa cikin mota ya fito da Ummi ya kawo ta gaban Grandpa sannan ya ce ta faɗi abin da suka yi. Rarraba ido ta fara yi. Cikin ɓacin rai Grandpa ya ce a cire musu ankwa a fiddo da su gaba ɗaya. Bayan an yi hakan ne ya kalle ta sannan ya ce, "Me ya faru?" Da kyar ta iya ɗagowa ta ɗan saci kallon Mom. A take kuwa dama Mom ɗin jira take ta hau girgiza mata kai alamar kar ta faɗa. Nan kuwa ta samu ƙwarin gwiwa. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Ni ma ban san abin da ya faru ba Grandpa. Kawai ɗazu yana dawa ya ce wai sun haɗu da Maryam. In faɗa mishi me na yi ko kuma ya ɗauki mataki. Ban san me ta ce mishi ba, amma kawai dan na ce ban san me na yi ba, ya rufe ni da duka." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka sannan ta durƙusa a gaban Grandpa. Da ƙarfi Abba ya rintsa idanuwansa. Sai da ya ɗan saisaita zuciyar shi da take ingiza shi akan ya je ya rufe Ummu da duka. Tukunna ya buɗe idanunsa ya sauke su akan Grandpa. Shi ma kuwa shi ɗin ya zuba a ido. Ganin kallon da Grandpa yake mishi ne yasa kawai ya juya ya nufi ɓangaren sa Aslam. Ko minti 3 ba a bai fito riƙe da hannun Huda. Tunda suka tunkaro su, Grandpa ya kafe yarinyar da ido. Sai da ya zo gaban shi sannan ya tsayar da Huda, da gaba ɗaya kallo ya koma kanta. Ummi ya kalla wadda ta rikice da ganin yarinya haɗi da sake ruɗewa, sannan ya ce, "Biki santa ba ko?" Biye magana yana nuna Huda. Kafin cikin ɗacin zuciya ce, "Zaki faɗi gaskiya ne ko sai na yanke hukuncin da na miki alƙawarin ɗauka?" Gaba ɗaya ilahirin jikinta karkarwa yake. Tun ba ma da ta ga Grandma ta janyo Huda kusa da ita ba, tana ɗan shafa fuskarta, sannan ta ƙura mata ido. Tabbas wannan ita ce ‘yar Maryam da Abba.
Don ga tsananin kamanni nan suna yi da mijinta. Ba ma ɗan kaɗan ba. Yanzu ya za ta yi? Me za ta ce? Karab suka kuma haɗa idanu da mom. A take ta sake girgiza mata kai, wanda hakan ya sake ruɗa ta, don bata san kuma abin yi ba ko cewa. Ba daman ta yi ƙarya, don ga evidence nan, kuma ba damar faɗar gaskiya tunda bata san dalilin mom na hana ta faɗa ba. Yanke shawarar sumewa ta yi, don haka ta fara ƙoƙarin lamshe ido. Amma sai maganar da Abban ya fara yi ta saurin watsakar da ita daga suman da ta yi shirin yi. Jin yana cewa, "Grandpa, wannan ‘'yata ce." Ya yi magana yana nuna Huda. Sannan ya ƙara da cewa waɗannan su uku. Ya nuna ta mom, mami, kafin ya ci gaba. Sun san komai a kai duk tsawon wannan lokacin. Ranar da Maryam za ta haihu ta turo sista ɗinta ta faɗa min. Bayan sista ta ba wa Daniel saƙon, shi kuma munafiki sai ya fara zuwa wajensu da takardar saboda bakinsu ɗaya tuntuni. Bayan sun karance saƙon nata, shine suka yi mata wannan reply ɗin. Ya ƙarasa magana tare da zaro takarda a gaban rigansa ya miƙa a Grandpa. Grandpa ya sa hannu ya karɓa sannan ya fara karanta. Baya Daniel ya fara ja, dan dama tun lokacin da aka fara zancen ya sha jinin jikinsa. Karab idan Grandpa ya sauka a kansa. Don haka ya ce mishi idan ya isa gate ɗin daga nan ya yi gaba, kada ya sake ganin shi a kusa da estate ɗinsa. Da jin haka Ummi ta san kashinta ya gama bushewa, dan da gani Grandpa ya gama gaskata maganar Abba. Don haka ta fara jiran saukan mari ko duka, amma sai ta ji kawai ya dafa ta. Tana ɗagowa gabanta ya faɗi, don gani ta yi mugun haɗe rai babu alamun wasa ko sassauci akan fuskarsa. Suna haɗa ido ba tare da ɓata lokaci ba ya ce, "To, ina so in ji daga gare ki. Akwai gyara a cikin maganarsa? Eh ko a'a?" Gabanta ya faɗi, tana kuka ta ce, "Babu." Da sauri mom ta rintsa idanuwanta gam. A hankali Grandpa ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya zare hannun shi daga kanta kafin ya kira ɗan sandan da ya mara ɗazu. Yana ƙara suwa gare shi ya ce, "Kama su." Da sauri mom ta buɗe idanuwanta a firgice tana kallon shi. Daddy ma ya ƙara wajen ya hau roƙon shi yana faɗin, "Wannan family matter ne. A bari kawai za su yi settling a tsakaninsu don Allah. A yi haƙuri." Hatta grandma sai da ta sa baki, amma fur grandpa ya kunnen uwar shegu. Banda kuka babu abin da momi da Ummi suke yi. Sassauci ɗaya grandpa ya musu shine bai bari an tafi da su a motar 'yan sanda ba, kuma ba a saka musu handcuff ba. Ya ba da motar gida, ya sa direban shi ya kai su har cell. Bayan ya tabbatarwa da 'yan sandan kar a ba kowa belinsu sai nan da wata 2. Duk wannan bidirin da ake, Aslam yana sama a balcony ɗin falon mami yana kallon komai. Motocin suna ficewa, grandma ta sake riƙo Hudan da kyau sannan ta rungume ta. Kafin ta ce, "Welcome to MT, my granddaughter." Har da ɗan hawayenta, sannan ta ce mata, "Zo mu je ki huta ko?" Ita dai Huda kawai binta take, a haka ta ja ta ta yi ɓangaren su da ita. Har ɗakinta ta kai ta. Har ga Allah lokaci ɗaya ta ji Hudan ta shiga ranta matuƙa. Sai nan nan take da ita. Cikin mintuna ƙalilan aka cika gabanta da abinci kala-kala. Sai janta take da hira. Da kyar Huda ta samu ta ɗan sake da ita, ganin da ta yi matar tana da sauƙin kai. Hakan yasa ta ce don Allah tana so ta je ta ga mamanta. Sun bar ta asibiti tana ta kuka kuma ba ta da lafiya. Gashi tana ta kiranta, amma ba ta ɗauka. Grandma ta buɗe baki za ta yi magana kenan grandpa ya shigo. Kallon siye kafin ya ce, "Ku biyo ni," sannan ya juya ya fita. A zaune suka same shi a falon da wani da suke da tabbacin likita ne, saboda ga lab coat nan a jikinsa. A ƙasa Huda ta nemi waje ta zauna kan kafet, grandma kuma ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Nuna mishi ita kawai grandpa ya, daga nan ta ga mutumin ya nufo ta. Ya zauna a setinta sannan ya buɗe ‘yar ƙarama akwatin da ya shigo da ita. Ya ɗauko sirinji da wani abu kamar cotton, sai reza guda ɗaya. Sai da aka sha fama sannan aka ɗauki jinin. Daga nan ya bata reza ya ce ta yanko farcenta. Cotton bud ɗin kuma a bakinta kawai ta saka ta cire ta bashi. Daga nan ya ɗan sa hannu ya cire gashin da ke kwance akan goshinta, wanda har sai da ta ɗan sa ƙara dan ba ɗan kaɗan ta ji zafi ba. Daga nan ya miƙe ya ce wa grandpa nan da 24 hours insha Allah zai dawo. Sannan ya sa kai ya fice. Grandma ta so ta yi mishi magana, amma ganin yadda ya haɗe rai ya sa kawai ta ƙyale shi, suka koma ɗaki ita da Hudan bayan ya sallame su. Iya gata Huda ta ga gata a wajen grandma, amma duk da haka zancen ta ɗaya za ta je wajen mama. Da kyar ta samu ta lalaɓa ta akan zuwa gobe za su je su duba maman nata. Sannan ta yadda ta yi bacci mai cike da mafarkin mama kala-kala. Sai bayan isha tukuna Awal ya dawo. Dama saboda aikin da ya ɗora kan shi kwana biyun nan wani lokacin har kusan kwana yake a ofis. Aikin da ba nashi ba da wanda yake nashi duyi yake. Ya kuwa ci sa'a.
Dan Grandpa har ya ɗan fara saukowa da kuma tunanin maida shi kujerarsa. Bai tashi fahimtar babu mom a gidan ba, sai da safe da ya fito zai tafi ofis. Cikin nutsuwa yake karyawa. Tun saukowar shi Jalila take kicin, ta haɗa uban Milo da madara tana sha ta jiyo shi, tana leƙa kuwa ta gan shi. Da haka da sauri ta koma ta hau danna kwaɓar a bakinta har tana ƙwarewa. Cikin minti kaɗan ta shanye, sannan ta goge bakinta. Ta nufi ƙofa, dan ba ta so ya fita ba tare da ta karɓi uban kuɗaɗen da ta ƙudure aniyar za ta amsa ba. Dan ba za ta iya jira sati 2 ya cika ba kamar yadda Umma ta faɗa. Sannan in ta karɓi kuɗin ma ba ta za ta ke yi ba, dan ita ba sakarya ba ce. Tana gani sati 4 da suka wuce kaf kuɗin hannunsa sai da suka ƙare. Aka dinga cewa Awal zai dawo gare ta a rikice kuma da magana aure ganga-ganga. Gashi sai ita ta zo gidan shi bai je ba. Ƙarshen ta ma da ta zo ɗin da Mari ya mata sanu da zuwa. Sannan bata ga alamar rabuwa tsakanin Huda da Arshad ba. Don haka kuɗinta kawai za ta amsa ta je ta yi fafa na kwana 2, ta sai kayan kwalliya da turarurruka, ta zo ta yaƙi Arshad don da gasa a gida ɗaya. Da wannan tunanin ta fice daga kicin ɗin. Ya gama karya kenan ya miƙe, ita kuma tana fitowa. Sarai ya ganta, amma sai ya basar kawai. Ya juya ya ɗauki jakashi kafin ya fara ƙoƙarin barin wajen. Da sauri ta shiga gaban shi ta tsaya, sannan ta sa hannu ta riƙe jakar. Bata damu ta gaishe shi ko ta tambaye ya yake ba. Ta ce muna biki, ina son zan je. Kuma ni wannan mai girkin gaskiya bana iya cin abincinta. Tayar min da zuciya yake. Tun jiya da Adama ta tafi nake ta fama da yunwa. So an jima ka taho da wata sabuwar mai abincin. Ta gwada an gani ko zan iya ci. Yayi mamaki da ya ji ta ce mun bata nan. A ransa ya ce to ina ta tafi kenan. Sai kuma ya raya kawai yana fita zai kira ta ya ji me ya faru. Don kwata-kwata ba zai iya tsayawa da Jalila ba. Shi yasa cikin ƙaguwa da son ta rabu da shi ya ce mata to kawai, sannan ya fara ƙoƙarin barin wajen. Da mamaki yake kallonta ganin ta ƙi saka mishi jaka. Da ɗan faɗa ya ce duk malama cika na kar in yi latti. Ita ma cikin tsantsar rashin kunya ta ce sai aikin zuwa ofis kullum amma ƙwaƙwalwa kamar ta kifi. Simple abu idan an faɗa maka ba za ka ɗauka ba. Ni ina mamakin mata yadda aka kake aikin nan wallahi. Da ka ji na ce maka za mu yi biki, ina so in je kenan. Sannan ina nufin yau nake son zuwa. Maybe kuma kwana zan yi, maybe ko kwana 2. Dan an riga an fara bikin. Don haka ka saka direba ya kai ni, idan na gama kuma ya je ya ɗauko ni. In kuma ka bari na dawo da kaina, to ka san me zai faru, ba sai na tsaya yi maka bayani ba. Sannan kuma ina son a cika min jakata. Ta ƙarashe magana tana haɗe hannayenta akan ƙirji. Sannan ta fara jijjiga irin ina sauraron kaɗin nan. Shiru Awwale, ji yake kamar ya shaƙe ta ta mutu kowa ma ya huta. Cike da gajiya da ita ya ce mata nawa kike buƙata? Ba tare da ɓata lokaci ba ta ce 600,000. Kallon tsana ya fara jifanta da shi. Can kuma sai ya ɗan yi murmushi, kana ya matso kusa da ita. Ya miƙo mata hannun shi kamar wanda zai karɓi wani abin. Cikin yin ƙasa da murya a hankali ya ce, ban gishiri in baki manda. Yana murmushi tare da ɗage mata gira ɗaya. Tsaki Jalila ta ja, dan sarai ta fahimci me yake nufi. Hakan yasa ta fara ƙoƙarin barin wajen. Zagaye shi ta yi da sauri, ganin yana shirin riƙo ta. Amma bata tsira ba, dan tana wuce shi shi ma ya jiyo, kafin ta ankara ta ji ya riƙo hannunta. Sannan cikin sanyin jiki ya ce, ko har kin haƙura da kuɗin yanzu kuma ba kiya so? Na san fa ke ma kin yi mis. Maganar shi ta maƙale sakamakon idanuwan shi da suka sauka akan Daɗi, wanda ya harɗe hannuwansa kawai ya zuba musu ido. Kana ganin fuskarsa ka san yana cikin matsanancin ɓacin rai. Da sauri Awwal ya cika hannun Jalila, sannan ya saurin yin ƙasa da kanshi. Dadi na ƙarasowa ya ja hannun shi kawai ba tare da ya ce mishi komai ba, suka fice. Ai mu je zuwa dai. A hankali wannan asirin da kake tarfewa Awwal sai ya bankaɗa kowa ya ji. Tunda har ka ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, taka ko zafi ba za ta yi ba. To ku dai ci gaba da kasancewa tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.